Kai fa Soja Boy mugun ɗan wahala ne, cewar Mustin Bestie. An bankaɗo wasu manyan sirrika akan Aminu J Town. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mun hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Mustin Bestie, inda ya fito yake laƙanawa wannan shahararren celebrity ɗin nan na masana'antar TikTok da kuma Kannywood, wato Soja Boy, inda yake kiransa da ɗan wahala, bayan da dai ya hangi wani faifan bidiyo na Soja Boy da shi da wannan shahararriyar yarinyar nan, wato Iftihal Madaki, suna irin wata rawa ta baɗala. To akan haka ne dai Mustin Bestie ya fito yake magana akan cewar fa shi gaskiya fa Soja Boy mugun ɗan wahala ne. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Soja Boy, da kai da wannan yarinya, bari ba ku misalin mawaƙa da suka tashi ba tare da sun taɓa ko da farcen mace a bidiyo ba. Ka kalli M Sharif, Nura M Inuwa, ka kalli wayannan mutanen biyu, an gangaro maka da Adamu Hassan na Gudu. Har ka mutu ba za ka samu ɗaukaka irin ta wayannan mutanen ba. Har yanzu suna waƙa kuma ana jin waƙoƙinsu har yau har gobe. Sun yi tashe a fina-finai, an sa waƙoƙinsu a hakuran, sun yi a gari, sun yi waƙoƙinsu, an saka, an hanji, an hawa waƙoƙinsu, an ji a garuruwa mabambanta, ba ma wai jihar Kano ba. A ga jihar Kano akwai ɗan Kaduna, akwai ɗan jihar Kano a cikin su ko? To an ba su sarauta ma wasu ma a wasu jihohin, mu shaida ne. Kai kuwa na tabbata ko sarautar kwasa kashi ba za a baka ba, saboda irin wayannan abubuwan da kake yi ba wanda za a zo a kira ka, kaga a kana ba da daɗin kallo, ka gane, amma ba za ka ba da sha'awa ba. Wannan abin da kake, kowa zai iya yi a laɓe, zai iya zuwa ya laɓe yayi abinsa. Abin da ba za ka iya ba, mutum ba zai iya ba, shi za ka zo kai abu sabo, ka kawo abu sabo. Amma wannan abubuwan da kake da an riga an san su. Ka je ka ɗauki mace kai ta shago, in kai matsiyaci ne ka kai ta shago kamar ciki ko ka danne ta, in kai mai kuɗi ne ka kai ta hotel mai arha ko mai tsada. Duk ana yin wannan abubuwan, ba wani abu ba ne, ba sabon abu ba ne ba taɓa mace. Tun kafin a haife ka ake taɓa mace, ke ma tun kafin a haife ki ake taɓa mace, ake taɓa namiji. Ba ku za ku zo koya al'umma wai za a taɓa mata ba, amma me sunansa rashin kunya. Wayannan abubuwa ɓoye ake yin su. Idan dai kai kana son kai kayanka, je kai a ɓoye, amma ka zo duniya kana taɓa mace, kana shafa jikinta, dantsanta kana shafowa, mutanen gumuka tana kallon ka. Ina ma laifi matar ka ce? Ni zan iya yin wannan abu amma da matata, ka gane? Zan iya yi matar ta ma wadda na aure ta ba zan iya yi da ita ba in fito duniya nan, amma wadda ban aura ba, in ko wanda za a yi sabon aure yau, zan iya zuwa a yi pre-wedding pictures da rungume ta mai hoto, a yi waye. Wannan duk wani abu ne wanda za a sa mutane wani abu a ransu in kun isa ku yi aure, shi ne kawai. Amma ka zo kawai kai ba aure ba, kai ba wani pre-wedding pictures ba, kawai ka zo ka ta rungume rungume kuna yi yau gobe sabo daban jibi daban. Ni fa ina magana ne akan abin nan fa ya tsaye min a rai. So ake yi ka yi shi in za ka yi aure. Na faɗa dan ka aure na yanzu in zo na pre-wedding pictures na rungume yarinya a ce ai na ce na ce. A'a, in ka aure ta sai ku je ku yi, in kai ka aure ta ka je kai. Amma ba aure ba, ba sa rana, kawai ka zo kana wannan abubuwan saboda me? To wai neman ɗaukaka. Allah ya tsino irin wannan ɗaukakar taka da kake nema.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an bankaɗo wasu manya-manyan sirrika akan Aminu J Town bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trend, na wani bawan Allah ɗan masana'antar TikTok wanda ba a san daga ina ke ba, amma dai yana laƙana wa kanshi cewar fa shi abokin Aminu J Town ne, Kud da kud, inda yake magana akan cewar fa yanzu Aminu J Town bai ƙi su faɗa da kowaye ba, sannan kuma bai ƙi ya je wajen ka ba ya zazzage ka. Sannan ya ƙara magana akan cewar Aminu J Town dai simple man ne, ba kowa kuma yake iya yin faɗa da shi ba. Sannan kuma dai a kowane lokaci Aminu J Town fa zai iya kafe kyamara ya zagi mutum kuma ba abin da zai faru, cewar shi bawan Allah. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Farko Aminu J Town, bari fara cewa ka yi haƙuri. Na san dai baka san zan yi wannan bidiyon ba, kuma inda ka san zan yi wannan bidiyon, ina da yaƙinin za ka hana ni. Shi yasa ban ma so ka san zan yi ba sai da na gama yi ɗin. Wato a rayuwa, Mustapha, kuma in ƙantan abin da aka ma, in dai ka gani kuma ka san an yi ma, ko ba za ka yi ba ba, to ko tsinuwa ce ka yi, wanda ya maka ya san cewa a wane ya san na yi mai, kawai an wuce wajen. Ka gane? Yanzu ko zagin ka aka yi, so ake ka jawo shi. Haka zalika in kai abin arziki ya kamata a ce an dan yaba ma. Ni matsaya ta har gobe akan wannan bawan Allah Aminu J Town Boy, ni fa matsaya ta har gobe, I'm sorry to say, ni a wajena har gobe, har kwanan gobe, ba na ɗaukan sa sakni. Ban sani ba ko ba na ɗaukan sa kawai full mutum iri na, saboda na san sa da faɗa yanzu canzawa an jima na 5 and 6. Ka gane ko? Ya ɗuɗɗuro zagi ko a gaban gidan sirkai ne na 5 and 6, ya nemi a yi rigima da shi. Kai, ka daina ganin shi wai celebrity a TikTok, ka raina mai hankali, ya zo ku da ku hannu da hannu, shi abunsa ba komai ba ne. Ka gane? To ni kuma a guna wa'annan wasu abubuwa ne. To shi yasa sai tamu bata zo haka da shi ba. Ba dan fa bana ganin girman sa ba, dan baya ganin girman na. Gaskiya ni ban sani ba, amma zan iya cewa a masu irin age ɗina a masana'antar mu, amma dai da wanda Aminu yake gani da daraja fiye da yadda yake gani na daraja, gaskiya kaɗan ne. Yana mugun ganin na daraja, dan ko yanzu na kira sa a waya, kira ɗaya zai ɗaga kuma zai saurare, kuma duk abin da na zo da shi nawa ne. Ya sha bani shawarar in furzar da gaskiya mai tsada mai tsami, kawai in ware Abuja yana da yanda zai da ninje kai ku ga kai ne jan wuyan ko ne daga zani ba zan iya ba. So akwai wani abu da ya faru da ni jiya. Wallahi Mustapha, ko mahaifina ban yadda an gaya ba. Ko mahaifina, wallahi tallahi ban yadda an gaya abin nan ba. A duniya mutum biyu kaɗai da aka zo ma irin abin dai gashi gashi, sai aka zo ana tambaya na wa da wa kake ganin ya kamata a gaya mashawarta na haka. Wallahi duk duniya mutum biyu ko na yadda a gaya. Na farko shine Adam Zango. Ni da kaina ma na yi dialing ɗin numbansa a lokacin, inda ya ɗaga zan ce mai gashi kaza kaza kaza. Sai Allah bai sa ya ɗaga ba. Kawai sai na ba da lambar Aminu, sai na ce to ku gaya wa Aminu. Kawai na ci gaba da sabgogin gabana. Wallahi ka san me zai baka mamaki masa ba? Gashi dai a gun wasu suna kallon shi kamar ba mutumin arziki ba ko? Wallahi tun daga sanda aka gaya wa Aminu, Auta ne ya ce a kira ka a ce kaza kaza. Wallahi tun daga wannan lokacin har yanzu da na zauna a nan nake bidiyon nan, Aminu yana kan maganan nan bai banzantar da ita ba. Har yanzu duk wannan busyn nashi da cewa yana busy, yayi waye ya kashe waya, waya tana busy, wallahi har yanzu ya hankalinsa yana kan Auta, bai manta da Auta ba. Har yanzu fa da ka ganni a nan ina zaune ina wannan bidiyon, tun da na sa a gaya masa maganan tun jiya da safe, wallahi tallahi har yanzu hankalinsa yana kaina. Yanzu wannan mutumin arziki ne ko mutumin banza? Idan wani ne kuma abin da zai baka baki, mun sha samun saɓani fa a TikTok. Ya zo da fahimtar sa, zo da fahimta ta, mu baran baran baran, amma wallahi tallahi bai taɓa riƙe ni da abun ba, ban taɓa kallon sa da abun ba. Yanzu inda wani ne zai ma saurare su? Ayyana inda wani ne zai ma ɗaga lambar da bai sani ba. To wallahi suna ce mai ai Auta ne ya ce kaza kaza, wallahi yayi fokusin a kansu. Har yanzu da nake maka zancen nan, wallahi duk inda yake hankalinsa yana kaina. Magana ta Allah, Oga Aminu, babu abin da zan ce, kawai sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi. Ni kayi min na gani, kuma wallahi tallahi ba zan manta ba. Wallahi kuma Allah ma ya sani tun da kana ɗaya daga cikin waɗanda nake gani da mutuncin, amma fa yanzu ya nunku. Dan wallahi ko mahaifina bai san da maganar nan ba, kamar yadda na faɗa a baya, da kallon barka Sai lambar Baba Ado, lambar Adam A Zango da na bayan na ce kawai a kira su a ce musu Auta ne ya ce kaza kaza. Amma wallahi bayan wannan ko ƴan uwana na jini Mustapha, wallahi tallahi ba wanda na ce a kira. Wallahi tallahi, saboda kuma kaga sirri na ne ko, amma na yadda waɗannan bin su sani kawai saboda ni a rayuwata na ɗauke su mutane ba tun yanzu ba. A gani? To shi yasa a rayuwa duk inda kaga mutum ko kar ka fassara shi. Wallahi kar ka fassara shi. Kaga duk wannan abubuwan da Aminu yake ya dangwalo wannan yayi waye, wallahi mutumin kirki ne. Wallahi ina gaya ma, na san wani ma zai ce ai Allah wannan kaza, wallahi mutumin kirki ne. So kawai a gurguje ku ga min nagode, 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 Allah ya saka da alkhairi. Allah ya yi maka ninkin yanda ka yi min. Ba zan taɓa manta wannan ranar ba gaskiya. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan dan Allah ka wakilce ni ka miƙa mun godiya ga wancan bawan Allah na ɓangaren ka. Allah ni ban taɓa tunanin ma haka yake ba gaskiya. Ban san shi ba, ban taɓa wata mu'amala da shi ba. Amma a wayan da muka yi da kai ka ce min ai shi ne wane kaza kaza. Kuma duk na je abin da kuka tattauna da shi, gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Haƙiƙa ban taɓa tunanin haka yake ba gaskiya, maganar gaskiya irinsa ma a yanzu ban taɓa tunanin ana samun irinsa ba, suna da yawa a haka gaskiya. So na gode, Allah ya saka da mafificin alkhairi, da Allah a taya na isar min da godiya ta. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Mustin Besti ya kira Soja Boy da ɗan wahala bayan da dai ya hange shi yana rawa da wannan yarinyar nan wadda ake kiranta da Iftahal Madaki, wanda dai kowa dai ya san Iftahal Madaki yarinya ce dai wadda ake hanganta duk bidiyon da za ta yi da hijabi a jikinta, amma kuwa yanzu ta yadda hijabin ta koma wajen Soja Boy ya fara karanta mata huɗuba na fasikanci. Sannan kun ga yadda aka bankaɗo wasu manya-manyan surruka akan Aminu J Town, inda aka fara bayyana halayen Aminu J Town, inda da fari dai shi bawan Allah ya fara da cewa fa shi abokin Aminu J Town ne na ƙud da ƙud, domin kuwa fa Aminu J Town a yanzu idan zai kira shi a waya zai ɗauka, cewarsa. Sannan ya ƙara magana akan cewar fa Aminu J Town a yanzu bai ƙi ya je gidan ko uban waye ba ya rigima, domin kuwa shi wannan ba ƙaramin aikinsa ba ne, cewar shi bawan Allah. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.